A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sheƙar tsuntsu. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadirin, mujalladi na farko, Babul Wawi, babi da yake magana akan harful wawi, shafi na 373, yake cewa duk wanda ya mafarkin sheƙar tsuntsu a cikin mafarkinsa, to mai yiwuwa ƙila in ba Allah ya kiyaye shi ba zai iya shiga gidan mata, ma'ana gidan karuwai kenan. Saboda yawanci al'adar tsuntsaye su kowane tsuntsu wani lokacin zai iya barbara da matar da ba tashi ba. Ko kuma aka ce a duk wanda ya ga ya shiga sheƙar tsuntsu zai shiga gidan rawa da ake yi ko wasu kiɗe-kiɗe wanda a ciki akwai abubuwa na jan hankali na abubuwa na fasadi wanda bai dace ba. Wasu suka ce a shiga sheƙar tsuntsu a cikin mafarki samun ɗan zina ne. To Allah dai shi ke da sani. Matuƙar mutum yana da watan ya danganta da yanayin shekaru, ɗabi'a, al'ada, addini. In yi wannan mafarkin ya danganta da yanayin yanda yake, ya iya bugowa a lambobin da muke sa a editing, ƙila a iya samu ya zama alkhairi ko shiri a gare shi. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.